Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 82. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Sam babu zato babu tsammani ya ƙaraso kusa da ita gab da gab. Aiko sai kawai gata a jikinsa gabaki ɗayanta. Duburburcewa ta yi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Wajen mutsu-mutsun janyewa ta rukunkume sa baki ɗaya saboda motsa jikinsa da yayi ya ƙure duk space ɗin da ke a tsakaninsu. Nan suka mani da katakon wardrobe ɗin bayanta. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta rungume sa da hannayenta saboda shiga ɗimuwa. Gashi ta motsa gabas da yamma, kudu da arewa, babu ko ɗan ɗigon space ɗin barin jikin nasa balle ta fita. Mayataccen ƙamshin turarensa kam ya gama gauraye ilahirin hijabin Ummu da ta saka. Har izuwa hancinta, har ya ratsa fatar jikinta. Ee kam ɗan duniya. Danna ta shige jikin nasu ya wata kalar tsayuwar sojojin batakara kawai ya lumshe oily eyes ɗinsa masu hasken tsiya. Wanda suka kasance cikinsu tamkar an watsa masa madara a ciki. Ya wani kalar tauna lips ɗinsa ciki ya matse su yana sauke numfashi a hankali. Sai da ya tabbatar ɗumin jikinta ya gama ratsa nasa gangar jikin har ƙofofin gagar gasar jikinsa na buɗewa. Wata ‘yar zufa nan ta fara taron masa a goshinsa. A haka ya ɗan janye jikinsa baya gudun kar a tafka abin kunya a ɗakin tsohuwa. Dan ya san kansa ƙwarai da gaske. Allah ya azurta shi da ƙarfin buƙata. Sai dai ya masa rahama da jarumta da dauriyar iya shanye yanayinsa ko da ta ƙarfi ne. Sam bai shirya yin kowanne kalar yunƙuri a gare ta ba a yanzu. Ya ɗauki ɗamarar ba ma Abba damar hora shi da ya ɗauki alwashin yi. Ita ma zai ba ta damar manta baya-bayan da ta riƙe a ranta. Ita ma mamin zai ba ta dama akan nata yunƙurin. Daga haka sai ya fara dama tashi damar. A inda yake fata da tsarawa. Da kansu za su bi shi da ita da gudun tsiya. Tunanin da ya zurfi a cikinsa bai ankara ba har Manal ta silale daga jikinsa ta bar wajen. Sai da ya motsa ƙafarsa ya ji ya taka kayan da ta yadda sannan ya farga da hakan. Juyaye kaɗan ya dube ta, zaune take a bakin gadon ta dafe kanta da duka hannayenta. Fuskarta a duƙe take, shi yasa ba zai iya sanin a wanne hali take ba. Ga tsiwa ga tsoro ya ayyana a ransa. Yana mai dukawa ya ɗauki kayan da ta ciro ɗin. Tare da rufe closet ɗin inda take ya iso. Ba tare da ya ce komai ba ya ajiye mata kayan a gefen ta ya wuce abinsa. A tunaninsa su mami sun jima da barin sashin. Amma sai ya samu a yanzu ma har da Abba. Da alama kuma magana suke mai muhimmanci. Sai dai fitowarsu ta saka su ɗagowa duk suka zuba masa idanuwa, amma kuma banda Ummu. Sosai ya karanci kallon tuhuma da zargi a idanuwan Abba. Yayin da mami da yayarta ke masa na takaici da ɓacin rai. To, yaya lafiyar kura dama? A yi sai wani fuske abin ya ma shiga gaishe da Abban. Abba ya san wane ne ɗan nasa da halayyarsa. Da haka shi ma sai ya basar ya amsa masa tare da tambayarsa jikinsa. Nan ya amsa da cewar da sauƙi. Daga haka ya nufi hanyar fita abinsa don fahimtar zaman nasu na iya su isu ne. Sarai Ummu ta lura da kallon da Abba ya bi AA ɗin. Don haka ta sake ciskula fuska ta mauɗinta. Murmushi kawai Abba ya saki ya basar shi ma a ƙasa ransa mamakin Fatiman nasu ke sake mamaye sa. Da ma kwantar da hankalinta ba zai mata magana ba. Amma ya san matakin da zai ɗauka. Dan yanzu kam ya sake aminta da zancen Kamila ƙwarai da gaske. Manal tana tabbatar da ta daina jin motsin su mami a falo ta miƙe ta fito ɗaukar ruwan sha. Ganin Ummu ta nufi hanyar upstairs kamar mai tafiya da ƙyar ta saurin nufarta da faɗin: "Ummu," a raunane. Tsayawa Ummu ta yi tare da juyowa ganin Manal sai ta saki murmushi. "Oh, kin ji sun tafi shine kika fito ko? Auta so yake da yake mai da mu surukanki a gidan nan ta ƙarfi da yaji." Sai Manal ta dukar ƙasa tana murmushi. "Oh Ummu, na yi wanka ne na ga kuma za ku yi magana shi yasa sai na fasa fitowa." Za a yi wa Ummu wayo kenan, cewar Ummu. Murmushi Manal ta yi tare da rufe fuskarta da tafukan hannayenta.
Ummu ma dariyar ta sai kuma ta ce mata, "Kin ga, bara na ba masu inte wayar nan su kai ma anti, ta manta ta da ita." Da sauri Manal ta kalli Ummu ta ce mata, "Kawo na kai musu, Ummu." Babu musu Ummu ɗin ta bata. Dan ita ma ta san ba za ta iya sauka ƙasan ba, ƙarfin hali ne kawai irin nata. Gitta ta da Manal ta yasa ta ji ƙamshin turaren AA sosai a hancin ta fiye da sama-sama da take ji. Hakan ya sake tabbatar mata a jikin Manal ɗin ne. Murmushi Ummu ta sosai a ranta ta ce, "Ai na san za a rina, irin hakan nake gudar ma abbanku amma ya kasa fahimta." Ko da Manal ta nufi ɗakin masu aiki samu ta har sun kwanta. Sai kawai ta maida musu ƙofar ta rufe a hankali. Da kicin ta fita zan zai mata sauri. Gidan fa yau yake da haske don ko'ina akwai security light. Kanta tsaye ta shige sashin mamun, babu kowa a ƙasa sai Haula da take a kicin. Jin motsin Manal ya sa ta leƙo. Murmushi ta saka wa Manal ɗin tare da fitowa ga baki ɗaya cikin girmamawa ta ce, "Anti amarya, barka da dare." Guntun murmushi Manal ta yi mata da muskilar fuskar ta don sunan da Manal ta kira ta da shi ya mata wani iri. Musamman da ya kasance Haula za ta girme ta. Dan za su iya yin sa'anni da Amal. Cikin yanayin rashin sakewarta ta ce mata, "Mami fa?" Afsa Haula ta nuna mata ta ce mata suna sama. Kai kawai Manal ta jinjina mata ta nufi hanyar. Bayan ta buɗe ƙofar ta shiga ta maida ta rufe. Dan tsarin sashin irin na Ummu ne komai da komai. Na AA dai ba haka yake ba. To bata sani ba ko na Sufozan ma da nasu irin tsarin. A hankali take taka star ɗin kamar wadda ba ta so. Tana a kusan na biyar ɗin ƙarshe ta ja ta tsaya sak sakamakon shashshekar kuka. Faɗuwa gaban ta ya shiga yi. Sai dai kafin ta yi wani yunƙuri ta tsinkayi muryar Anti Babba na magana cikin takaici. "Wai Kamila, kina da lafiya kuwa? Tamkar wata ƙaramar yarinya ki zauna kina makishiya kuka? Ina jarumtarki ta tafi ne? Har wace ce Fatima yanzu a gare ki da za ta baki tsoro? Sanda ma take jin kanta a Fatima Darma ɗin kin shigo gidanta kin yi rayuwa da mijinta. Kin haihu. Sai yanzu ne zaki zama sususu akan ƙananan abubuwan nan?" Cikin kuka mami ta kalli yayar ta ta ce mata, "Ba za ki gane ba anti. Wallahi matan nan ta wuce duk yanda kike zato da tsammani. Ni wallahi a wannan gaɓar ‘'ya'yana nake buƙata ko ta wanne hali. Idan ba haka ba kuwa zan iya kashe Fatima." A yi kaɗan ya rage Manal ta kai ƙasa don firgita. Don wata muguwar hajijiya ta ji tana neman zubar da ita. Allah sai ya taimake ta da dafe glass ɗin star ɗin da kyau. Anya bayan ƙaddara da ta faru da ita tsakaninsu a baya akwai wani abu da ta taɓa ji ya girgiza zuciyarta kamar wannan? Mami fa. Mami mami ce ke furta za ta iya kashe Ummu. Mami dai mami dai. Kalamanta ke bayyana akwai ƙullalliya tsakaninta da Ummu. Tunaninta ne ya tsaya cak jin abin da Anti Babba ke faɗa. "Kamila, ki kwantar da hankalinki. Na ɗaukar miki alwashi a wannan gaɓar sai mun yi maganin Fatima. Babu maganar kisa a ciki. Amma wallahi da kafafuwan da sai ta bar miki gidan Aliyu da take takama nata ne. Ɗan uwanta ne tare da 'ya'yanki. Dan babu abu mafi ciwo a gare ta kamar a shekarun nan a ce Aliyu ya sake ta. Sannan kuma ya raba ta da 'ya'yan da ta gama wahala da su da sakankancewa nata ne." Mami ce cikin sassauta kukan nata ta kalli yayata ta ce mata, "Anti, ban katse ki ba ne, amma ta yaya Aliyu zai saki Fatima? Kada ki manta fa jininsu ɗaya, iyayensu ɗaya. Za su yadda ne ya sake ta?" Murmushi antin ta ta ce mata, "Da gudun tsiya ma kuwa? Ko an faɗa miki haka za mu bar shi ne? Ai sai mun juya kansa daga gare su baki ɗaya. Ta yanda su duka ta yanda babu wanda ya isa ya saka shi balle ya hana shi." Ɗan jin mami ta sai kuma ta ce wa yayar tata, "To ita kuma wannan 'yar iskar yarinyar da aka aura ma Ajwad fa. Kin san fa halin yaron nan da baƙin taurin kan masifa. Yanzu kina ganin tun da ya san a kula nake da shi ko duba shi na je sashin nashi sai ya hau baccin ƙarya. Kuma jira nake ya gama warkewa sai na sille sa tas. Ko ya ƙi ko ya so sai ya rabu da annobar yarinyar nan. Dan har abada ba zan taɓa son abin da ke tare da Fatima ba. Ba kuma zan haɗa jini da Asiya ba.
Dan na mata tsana mai girma ita ma saboda kusancinta da Fatima. Yayin ta ce ta yi dariya sosai kana ta kalli mami ta ce mata, Allah na tuba, idan mun gama da Fatima wace ce ita kuma wannan abar da uwar tata? Aiki fahimta wannan masifaffen son da Ajuwar ke ma yarinyar nan ba banza ba ne. Tun suna yara suka tsaface su ai. Shi yasa ta tsara duka yaran su auri nata tsarin, wato 'ya'yan munafukarta mai zuwa bin bokaye Asiya. Kin ga ya tabbata ke da su sai dai kallo. Matan nan fa yanda kika san nasara haka take akan iya tsari. Ke kuma sai kika sakankance sai abu na neman kwaɓewa. Yanzu dai mu je ki kwanta, dare na yi. Ki ƙara nazari, ni ma zan yi nawa. Amma dole Nuratu ta dawo gidan nan ta yi azumi. Wani ƙaramin wasa nake so a buga tsakaninsu da yarinyar nan. Ita ma waccan sakaryar matar Fauzan ɗin dole ne ta shigo tawagan nan. Facalanci nake so su buga ɗan gaske ta yanda sai ta tsani kanta a gidan nan. Daga ita kuwa har uwar ɗakin nasu. Tarewarta kuma ki riƙe wuta babu ita. Sosai mami ta zurfi a tunaninta ta ɗago ta kalli yayar ta cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ce, ai ni so nake ma ta dawo nan gabana ta zauna. Dan ajo da kike ganin yaron nan Kuma tsarin nan naki yayi anti. Ai da ma na fi son na fara gasa ma Fatima aya a hannu. Sai ta gama firgicewa da ni kafin ta bar gidan nan. Yawwa, ashe kin fahimce ni. Yanzu dai wayata na can a sashin nata na bari don ta naɗar min maganganunsu. Da safe na san za mu ji abubuwa da yawa. Yar dariya mami ta cikin farin ciki kafin ta faɗi cewa, kai anti, shi yasa nake son ki. Ido Manal ta tsira ma wayar sai kuma ta yi murmushi tana mai kai hannunta ta share hawayen da ke rigirgen sauko mata a fuskarta. To fa, yau dai Manal masu sauraro ta ji ainihin mami. Me kuke tunanin zai faru a gaba? Tsaf Manal ta miƙe daga zaunen da take a step ɗin, babu buƙatar ta ba da wayar yanzu. Na haka ta fice a sashin. Da alama Haula ma ta shige ta kwanta don har ta kashe wuta. Manal ta ji daɗin samun Ummu na wanka. Sai kawai ta adana wayar ta kwanta wata. Ko da Ummu ta fito likimo ta kamar mai bacci. Duk magana da ta kuma sai ta fuske. Hakan ya saka Ummu ɗin fahimtar ta yi baccin dai. Shirin bacci Ummu ɗin ta yi don Abba sai kiran wayar ta yake yi. Babu yanda ta iya, dole ta kimtsa ta tafi. Saboda ya tabbatar mata yau idan bata zo sashin shi ba shi zai zo a gaban Manal ya ɗauke ta. Ta san halin kayanta. Don haka ta haƙura kawai ta shiri ta tafi. Sai da taimu Manal addu'a ta shafe ta sannan ta rage mata hasken ɗakin ta daidaita mata AC kamar wata 'yar bebi. Aiko tana fita Manal ta rushe da kuka. Wani irin tausayin Ummu mai tsanani na ratsa mata zuciyarta matuƙa. Tabbas, ta taɓa jin Ummu ba ita ce ta haifi su babban yaya ba, mami ce. Amma ba ta sake tuna hakan ba ko kallon hakan a zuciya balle a zahiri. Saboda babu wani alamu da zai nuna hakan koda daga mamun ne, balle Ummu da ta gama sakankancewa. Ita fa ganin komai take tamkar almara ko mafarki. Duk yadda ta so yin bacci hakan ya gagara. Dole kawai ta zauna a zaune tana nazartar abubuwa. Daga ƙarshe ta ɗauko wayar nan ta goge rikodin ɗin da suka saka. Ya kona ɗa da yawa don har da maganganun Abba da Ummu bayan fitar su mamun. Bata ma yi nisa da ji ba ta goge kawai ta ajiye wayar. Miƙewa ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta zo ta shiga miƙa wa Ubangiji kukanta. Kusan ma duka addu'o'in akan Ummu ne. Washe gari yanda su mami suka zo gaida Ummu cike da makirci bakuna a washe sai Manal ta shagala a kallon su. Ranta tana jinjina lalle maƙiyin ɓoye shine ainihin maƙiyi. Dan zai ma rayuwarka illa ba tare da ka sani ba. Balle a ce yana a jikinka tare da kai a matsayin masoyi na zahiri. Gara wanda zai zo ya kalle ka ya ce maka wane bana son ka bana ƙaunar ka. Ka san baya ƙaunar taka zaka kiyaye komai tsakaninka da shi. Ko da su mami suka nemi waya sai Manal ta ba su. Da Ummu ta magana sai ta ce ai ta je kai masu inti ɗin ta samu sun yi bacci shi yasa ta dawo da ita. A cikin zuciyar Manal kuwa faɗi take, Ummu baki san su wane ne waɗannan mutanen ba. Sun fi duk abin da kike kallo a matsayin haɗari haɗari. Amma kada ki damu. Ba kun ce yaƙin sunkuru ba ne abin?
Mu je zuwa, yanzu ne za a yi wasan na gaskiya. Karen bana shine zai maganin zoman bana. Ni Manal Habib Giro, na ɗauki ɗamara da alwashin sai waɗannan mutanen sun yi nadamar sake dawowa ta rayuwarsu. Idan su aya suke alwashin gasa miki a hannu, ni zan gasa musu ƙarfi a tsakiyar kawunansu. Sai sun san zuru ba ta cin zuru. Sai dai a haɗu a yi zuru-zuru. ‘Ya'ya kuma tunda Allah ya mallaka miki to fa naki ne, mu je zuwa wasa. Na ce ba, ‘yar mutanen Girfa ta ce mu je zuwa wasa. Da alama ainihin Manal za ta dawo. Dama Manal ɗin ai ta ce ta daɗe da mutuwa ko? Idan ba ku manta ba, to yanzu ta ce ta dawo. Kano, tsaye yayi kawai yana kallon ƙofar da ya gama mummurɗawa ya ji ta a rufe. A karo na farko ransa ya fara ɓaci da salon iskancin Husna. Wai me take nufi da shi ne halin? Ɗan iska ta ɗauke shi ko me? Yau kwana ɗaya har 8 kenan da kasancewarta a gidan. Amma tun da baƙi 'yan biki suka tafi da magariba ta shige ɗaki ta kulle kanta. Da rana kuwa ita da kowa ke shigowa gidan faran-faran. Hatta shi da rana tsakaninsu normal ne. Da farko ya ɗauka kunya ce da kawaici irin namu na yaran. Duk da dai bai yi zaton samun hakan daga Husna ba, musamman idan aka yi duba da shekarunta da wayewar zamani. Wani ɗan murmushi a karo na farko ya sake sakin murmushi a karo na biyu, saboda abin da zuciyarsa ke hasaso masa. Bai ce komai ba yau ma ya juya ya koma ɗaya ɗakin. Dan dama ɗakuna biyu ne a gidan, sai ƙaton falo sai kicin da ƙaramin sito. Gini ne dai irin na rufin asiri ba wanda su Hajiya Basiriya suka jima suna fata ba. Yana barin wajen Husna da duk take ankara da motsinsa ta ɓalla ma ƙofar harara. Cike da tsana ta ce, maye, in dai ni ce mu zuba da kai, wannan jikin kuma ƙwalelanka na AA ne. Don wallahi sai na same shi. Sai na sabauta rayuwar agolar yarinyar can ta yadda ba za ta taɓa moruwa ba. Idan Ummi ta bar uwarta tana yin da ta so a gidanmu, sai na tabbatar mata karen bana shi ke maganin zoman bana. Daga haka ta koma ta kwanta ta ci gaba da chatting ɗin da take yi daman. A daidai nan kira ya shigo wayarta. Zaune ta tashi ganin wanda ke kiran nata. Sai ta gyara zama sannan ta ɗaga wayar, muryar ta ƙasa-ƙasa ta ce masa, Sule, ya aka yi ne? Daga can ɓangaren wanda aka kira da Sille ɗin cikin muryar ‘yan daba ya ce mata, Normal ne uwar ɗaki na. Kawai zan ce miki ne Nuri fa babu wani bayani a ƙasa akan bikin nan nata da AA. Dan a majiya mai ƙarfi an ce har yanzu ba shi da lafiya, yana gida yana jiya. Sai dai a kwantar a tayar. Babu kuma wani yunƙurin ma za a sake biki a gidan a wannan satin. Kai ita ma agolar gidan naku tana sashin babarsa bata tare turakarsa ba. So sai hankalinta ya tashi jin har yanzu AA babu lafiya. Cike da mamaki Husna ta ce masa, A'a, Sille, kai bala'i ne. Dan Allah ya aka ka samu wannan sirrin mai girma haka? Dariya Sillen ya bushe da ita kana ya ce mata, uwar ɗaki na kenan. Kar ki manta a hannun Nuri kika ƙwace ni. Amma bari na baki a buɗe. Ina da yarinya a gidan da take min aiki ta dalilin Nuri. Husna ce ta gyara zamanta sosai ta ce masa, anya Sille bai kamata na fara tsoron ka ba? Dariya ya kyalkyale da ita da jin abin da Husna ta faɗa. Kafin ya ce mata, haba uwar ɗaki. Ai ke ta daban ce, kin ganni nan duk rintsi bana manta alkhairi. Sannan kuma amana ɗaya ce ai eh ko? Sosai Husna ta sauke ajiyar zuciya ta yi masa godiya. Kana da tabbatar masa zai ga saƙo ta akawun ɗinsa, daga haka suka yi sallama. Wayar na yankewa daga can Sille ya kyalkyale da wata muguwar dariya. Sai da ya mai isarsa sannan ya ce, Ha, yaro yaro ne bai san wuta ba sai ya taka. Daga ke hannuri ɗin ku ne kuke min aiki ba ni ne nake muku ba. Ina amfani da ku ne kawai na samu kuɗaɗe. Kuna nan kuna jira ba ku ankara ba sai dai ku ga gawar shegen AA ɗin naku kwance a gaban ku. Wannan alƙawari na ne. Wannan gaba ce ta tsawon shekara 8 ni da shi. Kai, ya kamata ma na san agolar yarinyar ta gidanku da aka
Assalamu alaikum uwana mata. Ina mata masu buƙatar ba da tazarar haihuwa, wato family planning.
Ba sai kun je ana ɓuɓɓula muku jiki, ana muku allurai wanda za su iya ba ku matsala ga lafiyarku ba, ko kuma suna zubar muku da jini, ko kuma su rikita muku al'adarku, ko kuma ku dinga shan ƙwayoyi wanda ba ku san da me aka sarrafa su ba. To ga abu mafi sauƙi, mun zo muku da maganin ba da tazarar haihuwa wato family planning namu na gargajiya wanda ba shi da illa ko kaɗan. Wannan maganin na family planning da muka zo muku da shi, wato ba da tazarar haihuwa, sirri ne guda biyu kawai za ki amfani da shi. Na farko, idan kina buƙatan ba da tazarar haihuwa na shekara ɗaya ne, za ki haɗiyi guda ɗaya ne. Idan biyu ne, za ki haɗiyi biyu. Adadin shekarun da kike so, adadin wanda za ki haɗiya. Sannan kuma sai a baki wani zobe da za ki sanya a hannunki. Shi ma wannan zoben sirrinsa daban ne. A duk lokacin da kike buƙatar samun ciki ko kike buƙatar haihuwa, to za ki cire wannan zoben. To shi ne makarin wannan maganin. Don haka ba sai kin je ana ɓuɓɓula miki jiki ba, ko kuma ana saka miki wata roba wanda za ta iya cutar da ke, ko kuma ana baki ƙwayoyin da baki san da me aka sarrafa su ba. To akwai namu na gargajiya wanda za ki amfani da shi hankalinki kwance ba tare da ya cutar da ke ko ya cutar da lafiyarki ba. Sannan kuma cikin farashi mai sauƙi. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa kamar yadda na saba gaya muku a koda yaushe idan na tallata muku magunguna na. Dukkan magunguna na da nake tallata muku ba a samun su a kasuwa, a wajena ake samu kai tsaye. Sannan muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan ka yi odar maganinka, za mu aika maka har inda kake. Ga masu buƙatar maganin za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sai kun zo.